وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri wanda muke yin tsokaci akan ayoyin aikin hajji. ‘Yan uwa masu albarka, idan ana biye da mu a tsokaci na farko da ya gabata, mun yi dogon bayani wanda a ƙarshe muka ƙarƙare akan irin baiwar da Allah Jalla wa Ala ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya yi masa albarka, ya amsa addu'arsa, kuma ya yassare masa gurabe wanda suke sanannu, wanda suka ɗau tsawon lokaci za su wanzu har Allah ya tashi alkiyama, wanda in dai an tuna su sai an tuna Annabi Ibrahim, in dai an tuna su sai an tuna Allah Maɗaukakin sarki. Wanda a ƙarshen wannan wasiyar za mu ga a ayoyin nan Allah yana cewa wa ahidina ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah ya ce muka yi wahayi ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, muka musu umarnin cewa su tsarkake ɗakin Allah, su tsarkake shi daga shirka da kafirci da saɓan Allah da rashin girmamawa da duk abin da yake ba mutunci ba ne, su tsarkake wannan ɗaki ga barin yin irin wannan, domin ya zama masu yin ɗawafi a wurin da wanda suke zama a wurin suna bautar Allah da masu yin sallah sun samu cikakken maƙasudin da suka zo domin sa, domin shi wuri ne mai na bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda a wannan gabar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai gushe ba yana daɗa yin addu'a, yana roƙon Allah falalarsa, wanda dama mutane na ƙwarai haka suke. Idan Allah ya maka baiwa, to sai ka gode, ka sanye maka baiwar, kuma ka roƙi cewa wannan baiwar ta wanzu, sannan kuma ka roƙi daɗin baiwar. In ba haka ba, baiwar sai ta gudu, sai Allah ya ɗauke ni'imarsa. Bal hasali ma duk sanda Allah jalla wa ala ya yi wa bawa ni'ima, ya masa baiwa, sai bai tsaya da godiyarta ba, to in bai wasa ba sai ta koma kuma niqma, ta koma azaba. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. ‘Yan uwa masu albarka, Annabi Ibrahim bai gushe ba yana yin addu'a. Daga cikin fitattun addu'o'i da ya a wannan wurin shine ya ce, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan. Ya Ubangiji, ka turo musu manzo daga cikinsu wanda zai dinga karanta musu ayoyinka da za ka saukar, wanda zai dinga tsarkake su da wahayinka, wanda zai koya musu wahayinka. Ya ce, ya Allah Maɗaukakin sarki, kai ne buwayi, kai ne mai hikima. To shi yasa Allah jalla wa ala ya wa Annabi Ibrahim jinjina, ya yaba masa, ya cira masa tuta. A ayar gaba ya ce babu wanda zai ƙi hanyar Annabi Ibrahim sai wanda ya wawantar da kansa. Wa man yarghaba an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Raghiba an, ma'ana ya ƙyamaci kaza, raghiba fi, ya kwaɗaici wannan abin. Wa man yarghaba an millati Ibrahim, ba wanda zai ƙyamaci hanyar Annabi Ibrahim illa man safiha nafsa, sai fa wanda ya mai da kansa wawa. Domin in ba wawa ba, shine wanda zai ga ga hanyar da zai samu amfani, ya samu cin gajiya, amma sai ya ce shi baya so wannan hanyar, wari take, sai ya tafi hanyar da za ta cutar da shi. Ai wannan shine cikakken wawa. ‘Yan uwa masu albarka, za mu ga har yanzu dai jinjina ake akan tafarkin Annabi Ibrahim, cewa tafarkin Annabi Ibrahim shine tafarki na ƙwarai. Wanda wannan tsayawa tsayuwar daka ta janyo albarka ba ta tsaya akan Annabi Ibrahim ba, sai da ta kwaranya ta tafi har cikin tsatsansa da jikokinsa. Shi yasa Allah jalla wa ala yake cewa dangane da Annabi Yaqub, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak Har zuwa inda ya ce, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna, kar ku kuskura ku haɗu da Allah illa wa antum muslimun, face sai kuna wato musulmai. To, ‘yan uwa masu albarka, a gurguje wannan tsokaci na farko ya nuna mana ibadar aikin hajji da abin da ta ƙunsa na tsawafi da sa'ayi da tsayuwa Arfa da jifan shedan kamar yadda muke faɗa ko ramyul jamarat, duka sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Abu na biyu, Allah bai girmama Annabi Ibrahim ba sai bayan ya jarrabe shi, sai bayan ya ci jarrabawa. Don haka manufar jarrabawa shine domin Allah ya kankara zunubin bawa kuma sannan ya tura shi zuwa matsayi na gaba na ƙololuwa. Abu na uku, mumini a koda yaushe mai tsananin tsoron Allah ne maɗaukakin sarki. Idan ya yi aiki na ƙwarai, tsoro yake kada a ce ba a karɓa ba, kamar yadda in ya yi aiki mummuna tsoro yake kada wannan zunubin nasa ko sama ta rubto ta danne shi ya faɗi ya mutu. Abu na huɗu, ɗayanta Allah da kaɗaita Allah da girmama Allah Maɗaukakin sarki da sansa da miƙa wuya gare shi, wannan ita ce ta'adar annabawa, kuma mu mabiyansu a cikin addini da aƙida abin da ya wajaba mu siffanta da shi kenan. Shi yasa a ayoyin ya ce, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Abu na shida na ƙarshe a tsokaci na farko, irin tsoron da Annabi Yaqub yake yi kada ‘ya'yansa su zame, su yi shirka, su bar addininsa, addinin iyayensa, addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wanda shi yasa ya tsaye da su, ya kafa musu hujja, ya yanke musu hanzari, ya isan musu da saƙon Allah. Wanda wannan yana nuna cewa mumini duk sanda imaninsa ya daɗu, to tsoronsa ga Allah yana daɗa daɗuwa. Amma idan ka ga mutum yana sakankan cewa, yana jin cewa shi aljannan ma kamar tasa ce, yana jin cewa shi dole ma sai ya shiga, to wannan ba tafarkin annaba ba ne, ba tafarkin Alƙur'ani ba ne mai girma. ‘Yan uwa masu albarka, tsokaci na biyu, ayoyin da muka karanta na aikin hajji suna nuna mana tsabagen tsoron Allah na Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam da kuma tsoron da yake da shi da zurriyarsa kada su faɗa fushin Allah. Ma'ana akwai layin da na yaddar Allah ne, akwai layi tsakanin yaddar Allah da fushin Allah. Yaddar Allah halaliya ce, umarni ne, idan kai kana da lada, idan ba kai ba kana da zunubi, sai dai idan shari'a ta yi maka uzuri ko ka tuba. Haka na kuma layin fushin Allah, idan mutum ya keta dokar Allah akwai zunubi, sai dai idan ya tuba ko kuma Allah ya jibince shi da rahmarsa. Dama rahmar Allah ta rinjaye fushinsa. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daga shi har zurriyarsa suna tsantseni, suna kaffa kaffa kar su faɗa layin da Allah baya so. Addu'a suke kuma suna aiki tukuru kuma suna aiki da shari'ar Allah. Kamar yadda dama ai ita ibada ta aikin hajji ka cokan in ka kalle ta, ai ibada ce wadda ba abin da take koyawa sama da ɗayan ta Allah da kuma girmama Allah jalla wa'ala. Idan ka so ka karanta daga wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, har zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, aya ta 35 zuwa ta 41 cikin suratu Ibrahim. Wanda za mu ga a cikin wannan matakin Allah jalla wa'ala yana kafa hujja ne ga mushrikai na Larabawa cewa Makka gari ne mai alfarma albarkacin Ka'aba da Allah ya sanya. Kuma wannan Ka'abar da suka zo a gindinta suna ta shirka, suna abin da suka ga dama, to shine masallaci na farko da Allah ya umarni a tsayar a gina shi. Kamar yadda ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce ai akwai gidaddaji gabanin Ka'aba, amma ana nufin awwala bait ai awwala ma'bad ko awwala masjid, masallaci na farko. Duk da akwai cikin malaman tafsiri wanda yake ganin a'a, a maganar ma gine-gine kamar Ka'aba ita ce ta farko, amma dai Ibnu Jarir tabari ya ce zance mafi rinjaye tafsirin Sayyidina Ali shine mai inganci. A wannan gabar, 'yan uwa masu albarka, za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam addu'a yake yana cewa ya Allah ka sanya wannan ɗaki ya zama mai aminci. Wanda ‘yan uwa masu albarka, wannan gaɓar tana nuna mana shi aminci muhimmi ne a cikin rayuwar ɗan adam, kuma dole ne al'umma su haɗa ƙarfi da ƙarfe su san yadda za su yi su samar da shi. Duk abin da zai zama barazana ga shi wannan amincin, ya wajaba al'umma in tana da kan gado ta san yadda za ta yi ta kautar da shi. Domin ba tare da aminci ba, babu abin da zai iya wakana ko ya faru na gina duniya ko gina lahira. To shi yasa ma har a addinance babu abin da za a yi na aikin arziki, na ɗayanta Allah, na bautar Allah, na duk abin da ka sani idan ba tare da zaman lafiya ba. Shi yasa zaman lafiya ni'ima ce mai girma kuma muhimmi ne, kuma ya kamata duk 'yan adam su yi yadda za su yi a samu zaman lafiya. Wato shi yasa abin takaici ne i zama cewa hukuma tana shakulatin ɓangaro da abin da zai tabbatar da zaman lafiya, ko kuma ɗaiɗaiku a cikin al'umma, ko kuma wasu ƙungiyoyi ko wasu mutane wanda suke ganin masu ido da kwalli ne, suke ganin cewa su za su iya yin abin da suka ga dama don cimma manufofinsu. Babu shakka mutane na ƙwarai suna ƙoƙarin su tabbatar da zaman lafiya. Har wuri biyu za mu ga Alƙur'ani Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadha balada aminan. A surat Ibrahim kenan. A suratul Baqara ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan. Kuma Allah ya amsa. Dan har ma ya zo a siyaqul imtinan yana cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. A suratu Quraysh ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Dan haka Allah madaukakin sarki ya amsa kiran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa masu albarka, muna nan a cikin tsokaci na biyu, to amma kuma lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya sai a tara a wani sabon shirin na gaba insha Allahu ta'ala don jin ci gaban wannan tsokaci da muka faro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
راحلين إلى منى بقيادي، هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي.